Dakto, mun ji gari duk ya ɗauka, duk inda ka shiga al'umma batun cibiyar ku ta Al-Yusra suke yi. Me yasa hankalin al'umma ya karkato gare ku?
To alhamdulillah, duk abin da ka gani ana yi a gari ba yin mu ba ne, yin Allah ne. Abin da na sani shine muna ba dai al'umma ingantattun magunguna waɗanda za su samu lafiyar jikinsu da izinin Allah.
Dokto, na ji mutane da dama suna cewa cutar HIV ba ta da magani. Na samu labari kuma idan an zo gurinku ana samun waraka. Ko menene sirrin yin haka?
To alhamdulillah, nasarar mu ta fara daga ba al'umma maganin cutar HIV suna rabuwa da ita ga baki ɗaya ne da izinin Allah. Kamun mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, sai mun yi wa mutane tambayoyi domin gano adadin lokacin da ta kai jikin mutum kamun mu ɗora shi kan maganinta da izinin Allah.
Ta ɓangaren istimna'i fa, wato wasa da al'aura, wani irin illoli yake haifarwa?
To istimina'i shine abin da yake haifar da matsaloli da dama a jikin ɗan adam wanda al'umma da dama ma ba su ma san cewa shine ba. Na farko shi yake kawo ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya. Idan yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwar ɗan adam ko ya kawo mutum tsinkewar mani ya hana mutum haifuwa. Wannan kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Domin akwai lokacin da yake kai wani chronic, mutum a jikinsa zai ji kamar asiri aka yi masa. Ya zo gurinmu neman taimako, idan muka duba muka ga sai mu ga illa ce ta masturbation shi ya haifar mai da wa'annan matsalolin a jikinsa. To shi yasa muka tanadar masa ingantaccen magani wanda idan aka yi amfani da shi ana rabuwa da wannan lalurar gaba ɗaya insha Allahu. Da waɗanda suke so su daina suka gagara dainawa, muna ba su taimakon da za su samu lafiya da izinin Allah. Wa'annan lambobin namu inda kuka ga an rubuta sunan garuruwa za ku iya ɗauka ku kira su insha Allahu, za ku ji inda ofishinmu yake. A Sokoto muna nan Argungu Plaza daidai gidan Ma'ada. A cikin garin Maiduguri kuma inda za mu gudanar da aikin magani a nan ofishinmu yake. A Kaduna muna nan Mangal Plaza shago mai lamba L99. Sa'annan a Taraba Jalingo muna Bardawai FMC Junction AU Faruk Boutique saman Bene insha Allah. A Adama kuma za a same mu a cikin garin Mubi. A nan kuma cikin ƙasar Nijar za a same mu a cikin garin Maradi nan kusa da masallacin Jingile insha Allahu. Sai kuma cikin birnin Agadas, a nan ma za a iya samun ofishinmu. Sai kuma birnin Yamai, a nan ma za a samu ofishinmu. Cikin Libya za a samu ofishinmu. Da dukkanin wanda yake shirye da karɓar magunguna insha Allahu zai iya kiran lambobinmu domin garzayewa ofishinmu inda za a samu ingantattun magungunanmu da halattattun magungunanmu a dukkanin inda muke. Sa'annan muna tura saƙonnin magunguna a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah. Cibiyar Al-Yusra tana alfahari da
Naga kamar ba mu dace ba, kin min hakan baki kyauta ba. Kin ce amana ta ban yafe ba, baya na faɗa miki, na faɗa miki. Kin ga ko sun so su raba ni da ke ba za su iya ba. Majinuni na zama kan ƙaunar ki ba zan juya ba. Me kike nema in baki komai ba za ki rasa ba. Kin koya mini soyayya a baya ban saba ba. Tausaya wa rai dan Allah, tausaya mini na daina ƙwallon. Kyalle zuciyarki kamar tagulla, da ma ki so ni kawai domin Allah. Ha, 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 ha. Tausaya min a gaza sanda.
Solo wani ƙasar gun ɓoyayyen ɗan ta'adda ne wanda baya bayyana sai lokacin da Dr. Gizago yake so a yi wani ta'addanci, musamman na kisan kai. Tabbas tun da ya bayyana, ina tsoro kada ya zama silar lalacewa duk wani shirinmu.
The suspect herself.
Bayan fitan mu fa an kashe mutumin nan.
An kashe mutumin nan? How?
Nan kenan, muje.
Yanzu kana nufin babu wani wanda ya san wannan zancen kenan?
Gaskiya ina tunanin babu wanda ya san wannan maganar, ko da a cikin hukumar ku.
Ya nake jin motsi a nan?
Motsi kuma?
Ta bayan nan ba?
Kaga, dakata, koma inda kake, ba ni nan.
Abeg, oga. Don Allah. Oga. Don Allah.
Ni zan yi sedating ɗinka da kaina. Kuma idan na aikata haka zan yi farin ciki kafin su ma sauran maciya amana su shigo hannuna.
Ba ta yi mata komai ba, da Allah ta yi haƙuri. Ne ta yi.
Dr. Mati, kuskure ɗaya ake mun in yi hukunci. I don't give second chance. You only make mistake once.
To sai ita ba ta yi komi ba. Ta yi haƙuri da Allah, ta ceci rayuwanta.
Dr. Mati, ni da ka gani ba idanu biyu ne da ni ba, ba kunnuwa biyu ne da ni ba. Duk wani wanda ka san ina mu'amala da shi, to motsinsa a tafin hannuna yake. Dr. Mati, da kai, da Peter, da Alhaji na Allah, da Bello Nur, dukkan ku makiyana ne a tare da ni.
Wannan kasuwancin ba na Dr. Gizago ba ne, na sirkinka ne. Abin da nake nufi shine wannan kasuwanci na ne ni, ba na Dr. Gizago ba. Na tura maka sako, na tabbata kuma ka gani. Muna buƙatar ka a cikin wannan business ɗin, kuma za mu baka 25% idan har ka yadda muka yi wannan business ɗin da kai.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya, cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ja ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata wannan mummunan aiki, ko ya haddasa maka matsala na kankancewar gaba, ko kuma matsala na low sperm count, ko low sperm motor rate, ko kuma matsala ta total infertility, ko kuma ya ɗauke maka sha'awa. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska, shafar aljanu, Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da shi ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani, kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Menene? Eh? Na faɗa miki ni in kina son abu a gurina, ni kawai ki gaya min a gida. Kawai ki kira ni, ko me za a kawo miki. Kin biyo ni a gurin kasuwanci ba, haba dan Allah dan Allah.
Tsaya, kai ma ka san babu abin da zai biyo ni wajen sana'arka.
To me ya kaki?
Kai ma ai ka san abin da ya kawo ni, hodar gidan sarauta ce ta kawo ni. Ai ka fi kowa sanin yau bikin kanwarka ko? To na mata alƙawarin sai na kai mata fodar gidan sarauta, kuma tana can ta ce ba za a mata makeup ba sai da fodar gidan sarauta. So kake na zama babbar banza?
Wannan foda ta gidan sarauta ni ina ma na aje ta ne. Kowa ya kira ka gidan sarauta, gidan sarauta. Ina foda gidan sarauta, ina kaza, ina kaza. Haba. Ina ma na aje ta ne. Okay, sorry. Foda ce dai ko?
Au. Wai dama ka siya ma?
Ah, to hajiya, ai mu ba a rasa nono a riga. Kin dai ganta ɗaya, biyu, uku, huɗu. Bismillah, na san wannan za ta ishe ki.
To, sauratawa.
Kuma ya saurata ki?
Baby, ya kake min haka ne? Wannan ka san ai ita da ƙawayenta. To kar ka bani, in baka wala ba zan je gurin bikin.
To a Allah baki haƙuri, in baki je ba na san mama za ta ce ni na nake zuwa.
Ja ba zan ƙara maka kwalliya ba.
A to ki haƙuri, gashi. Ko da ce dai gata wannan abokina nan aje, wannan mai shadda zai zo ya karɓa, wannan kuma alaishe za su kai matansu. Ko ba ka ba?
Yau zan maka kwalliya. Za ku iya samun fodar gidan sarauta a kasuwar Sabon Gari, shagon Alhaji Abubakar AVK, number L97, ko kuma kasuwar Wambai, shagon Alhaji Abubakar Sadauki. Sai kuma shagon Abba Zango, layin Sharubutu, kasuwar Wambai.
Da mafarkin ki nake kwana barci.
Dr. Mati, duk wani motsinku akan ido na kuke. Duk wasu zantuttukan ku a kunne na ne. Ba wani ƙarya da za ka yi min. Yanzu abin da yake zan yi sedating ɗinka kafin zuwa safiya zan yi gwaji a kanka. Daga nan kuma sai in san abin da zan yi da kai bayan project ɗina ya kammalu. Solo? Ah, yayi. Good job. Za ka samu pay rise.
Abin da ya sa na kira ka domin ka sani duk yanda za ka yi ku haɗu da shi daga yau zuwa gobe ku haɗu. Saboda liket ya fitar mana daga nan zuwa awa 24 zai iya kammala aikinsa. Kuma idan ya kammala aikinsa komai zai iya faruwa. Don za ma ka iya rasa mahaifanka gaba ɗaya.
Ya kai? To lallai muna cikin matsala. Tun da dai Solo ya bayyana, kuma na san dole zai riƙa farautar mu.
Ba a farautan mafarauci, saboda mafarauci baya sadakan nama.
Abin da nake so da kai san da shi ne ka ci gaba da zama a cikin wannan asibitin. Tun da ya fi kowanne asibiti tsaro. Ni ma daga yanzu sake zan riƙa yi.
Ya kamata in shigo da mahaifina cikin wannan saboda na san zai taimake ku.
Jennifer, mahaifinki babu abin da zai iya taɓukawa a wannan gabar. Sanda ne zai iya.
Tabbas da yardar mai duka ne zan yi. Ko da zan rasa rayuwata, sai na karɓo iyayena.
Ni kuma zan baka yacce za ka shiga tsibirin Dr. Gizago da kowace irin hanya. Kafin ka shiga tsibirin sai ka ƙetare ruwan da ya zagaye tsibirin, wanda ta cikin ruwan ne ake kai mai da safe da yamma. Wanda suka kai man daga bakin ruwan suke ɗauka su shigar da man ciki, haka kuma waɗanda suka kai man ba sa iya shiga ciki. Cikin tsibirin kuma akwai dakaru ta ko'ina inda suka zagaye wurin, ba sa barin kowa ya shiga ciki sai da izinin Dr. Gizago. Duk wani kuskure da jami'an tsaro za su yi wurin kawo mai, in dai kai kuskure to lallai sai dai a bakin ranka. Sannan duk sati sau biyu ake kawo masa mai, ranar Alhamis da asuba da kuma da yamma.
Gobe Alhamis.
Hakan yana nufin gobe ne kaɗai ya rage maka, in ba haka ba kuma har abada ka rasa mahaifanka.
Tabbas gobe da yardar Allah zan shiga, kuma zan fito a raye tare da iyayena. Kawai da ina buƙatar ƙarin bayani fiye da yacce kai min a yanzu.
Daga yanzu zan ci gaba da ɓoye kaina, amma zan baka layi na wanda za mu rinƙa yin waya da kai. Ina da map ɗin gidan a kaina, kuma duk inda kake so ka shiga ka gaya min, zan gaya maka yadda ka shiga wurin ko ina ne.
Ina godiya sosai da taimakon da kai min.
Ba taimakon ka ne ba, idan har Gizago ya bar duniya, ni ma na taimaki kaina.
Gaskiya Peter, na gode da wannan taimakon da kai min masoyina. Don haka duk wani laifi da kai min a baya na yafe maka.
Babu komai, Jennifer.
Baby na kenan. Wai baby, ka lura kuwa irin kyan da kai a wannan kayan yau? Gaskiya baby, manyan kaya suna ma kyau sosai.
Muka yi aure ba sai in dinga sa ba ne tun da kina son su. Ai dama duk abin da kike so shi za. Ai sai ma wani aure za ki ga sa su.
Allah baby, gaskiya ni dai kamin kyau sosai wallahi.
A ba ki gani ba.
Wai ka ma sanya za a yi? Daga nan idan muka gama siyayyan nan, mu wuce gidan Goggo can Kurna mu je ka gaishe ta.
A ba damuwa, wannan mai sauƙi ne.
Yauwa baby na.
Wannan mai sauƙi ne.
Kai, ga wannan Lipton ɗin Slimin ne, ko dai in ɗauke shi ne?
Ba na son ki ringa shan wannan, yadda na ganki ruguba kin yi bauni kin yi kile kan nan, na fi son ki zauna.
Ai da ka bar ni na sha na ɗan zama.
Ki zauna a rugubanki, rugubansi mu tafi, ina zan samu wasiya. A duk inda na sai ka biyo ni saboda bala'i dan wahala. Su ba ma din ma ka biyo ni.
Sai na bi ka.
Kai tsoho.
Duk ɗanɗanon da kake nema so nake ji shi.
Wannan jaraba ta ka ta yawa.
Baby, ni wannan waye?
Mutare ne abokina.
La ilaha Allah ya biya wannan ba wai tabarin ta cika ɗari.
To, ko ita ce wacce kake ba mu labarin ne?
Ita ce nake baki bayani.
A'a, masha Allah, wallahi yarinya ta yi kyau.
Ya masha Allah da Allah mutumin kwashe-kwashen masifa ke ta Allah duk samarin garin nan kin ga tsibbira kalle.
Me hakan baby? Ya za ka dizga shi aka?
Tsoho ne fa.
A haka na gani ai saurayi ne a wajena.
Oke, wai kai ma kana nufin.
Gaskiya ne kuma wallahi ƙwalelanka.
Dan wahala ya gwada ne.
Wallahi ƙwalelanka.
Oke, to.
Wallahi kin yi gaskiya, ina laifinsa.
Sai mun haɗu a makaranta.
Ma biskit duk biskit ɗin
Saurayi ne katakar a wajena.
Wato kai ma ka tara.
ka cika masa.
Ina tireto kana tireto.
To iska nake, iska nake yi.
Kai wallahi ne ka wanci.
Kana zaune a ƙwalelanka.
A
To shi kenan, sai
Wallahi ka je ƙwalen
damuwa.
an jima baba.
gefe Baby, kin gan shi dai firgitacce? To abokina ne.
A hakan?
Tare muka yi makaranta da shi.
Sai ina zan samu cinga.
A hakan abokin naka ne?
Ƙwarai da gaske yi.
Fatalwa!
Fatalwa, a ina?
Hawa yau min tari ba fatalwa ba ce, yan Anwar ne ba.
A'a, baby, me hakan?
Fatalwa ne fa ya mutu wancan bawan Allah.
Fatalwa kuma a ina?
Na rantse da Allah yaran mai gidana ne ya mutu.
Wannan ba fatalwa ba ce, za ka iya kuma taɓawa ka ji don ka tabbatar.
Mun tara ajali.
Ha?
Ni ne dai mun
Kaga ya kira sunana kuma da gaske.
Yau kuma mun tara ajali haba.
A ba sai ka taba ni ba. Ni uwa nan kama in taba ni. Baby, wallahi kin ga mutum ne.
Rudewa kai mutum ne mana.
Alwala alwalu. Ashe baka mutu ba. Kuma sanda ya san alaƙar ki da wannan?
Wannan dogon labari ne.
Eh.
Ba a nan zani ba.
Kai.
Sanda. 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 Hey! Sanda.
Sannu.
Peter ne.
Wa yake kiranka?
Peter. Hello Peter.
Kana ji na ko? Ka sanar da Abba Virus ya yi sauri. Domin Alhaji na Allah yana cikin gidan nan. Kuma ana samun wasu mintuna nan gaba za a iya samun matsala. Lalle lalle ka gaya masa.
Eh, mun yi waya da su tun ɗazu, na tabbata ma yanzu haka suna dab da location ɗin da ka turo.
Yauwa.
Wai su virus su je gurin. Wancan wa yake da suna na Allah.
Okay, are you okay?
Yeah, I'm okay. I need to go and sleep.
Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da sarrafa magani na addinin Musulunci na Alhikima Medicine. Ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Cibiyar mu ta Alhikima cibiya ce da ta shahara wajen sarrafa magunguna na gargajiya su koma magunguna na zamani da ma magunguna na addinin Musulunci domin warkar da cututtuka da suke damun al'umma. Muna ba da magani na kowace irin larura da izinin Ubangiji. Babban ofis ɗinmu yana nan a birnin Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union, ko kuma a birnin Maiduguri inda muke a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Airport Junction, ko kuma a birnin Jos, jihar Plateau, inda muke a nan Katako Junction, a nan Rabbinallahu Plaza. Cibiyar mu ta Alhikima tana da manya-manyan rassa masu yawa a Najeriya. Haka kuma a jamhuriyar Nijar muna da ofis a babban birnin Yamai a nan unguwar Lasagungu kusa da Estasiyon Babaji, ko kuma a garin Maradi inda muke layin Kamfala saman benen Tasu Ukomma, ko a birnin Damagaram, ko kuma a birnin Tawa. Cibiyar mu ta Alhikima kuma tana iya aika wa mutum magani a duk inda yake a faɗin duniya. Kuma muna da manya-manyan rassa a Najeriya. Idan ka tuntuɓi wannan lambobin waya na cibiyar Alhikima, za ka samu inda rassanmu suke da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ce wacce ta shahara wajen ba da magunguna akan duk wata larura da take damun al'umma. Za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin wayar mu kai tsaye ko kuma ta manhajar WhatsApp domin tattaunawa da mu akan matsalolinku. Ni Abdullahi Alhikima ina yi muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana lafiya da ma zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ba shakka lallai wani yana bin bayan mu.
Tabbas kowa yanzu ya kashe shi, kuma bai nisa ba daga nan. Saboda ku duba shi. Wait!
Ko da kun fita ma ba za ku gan shi ba.
Prof, Solo zai kai ka ɗakinka ka ɗan rintsa kafin zuwa goben sanya zan yi da kai. Wato wani tunani nake, ina ji a jikina, ina dab da cimma burina. Prof, me kake tunanin zan iya saka maka da shi idan har kai min aikin nan ka gama na cimma burina? Me kake tunanin zan saka maka da shi?
Kai mugu ne kuma kai azzalumi ne. Na tabbata idan na kammala maka abin da nake yi maka sai ka zalunce ni.
Prof, wani abu da baka sani ba shine duk kirkinka a labarin wani kai mutumin banza ne. Yanzu misali, wannan yaro da na sa aka bashi kuɗi har naira miliyan 2, idan ya je gaba zai ba da labarin cewa bai taɓa haɗuwa da mutumin kirki, mutumin arziki irina ba. Kai kuma on the contrary, idan ka je gaba za ka ce baka taɓa haɗuwa da mutum mugu azzalumi irina ba. To haka rayuwar yake. Abin da nake so da kai Prof shine kawai ka ƙarasa aikinka, ni kuma zan yi tunanin yaya zan yi da kai zuwa gobe.
Kar ka manta ka yi alkawarin ƙyale mu ni da iyalina idan ka cimma burinka a abin da na yi maka.
To ai baka gama ba.
Tabbas zan gama, amma ina so ka sani ba za ka ci nasara a abin da na yi ba. Kuma in Allah da burinka ba zai cika ba. Ka zalunce ni, kuma ka sayar yadda Allah yake karɓar addu'ar wanda aka zalunta da gaggawa. Ka cuci mutanen da suke aiki a ƙarƙashina suke cin abinci, kuma ka cuci mutanen da suke amfana da matsayina na likita. Tabbas ba zan gaji ba. Zan kwana ina yi maka baƙar addu'a. Zan kwana ina yi maka addu'ar la'ana. Zan kuma kwana ina yi maka addu'ar rashin nasara.
Mai gida. Kamata yi ka canza wa mutumin nan da matar shi wuri. Kasancewarsu tare za su ci gaba da yi maka mummunar addu'a. Kuma ina tabbatar maka da cewa za su bijirewa bukatunka.
To yanzu Solo, me abin yi?
Kawai ka ban dama in kashe su.
Fine girl.
Da maza.
I'm leaving.
Wallahi ni gaba na faɗuwa yake yi. Ka fita wani abu ya same ka.
No. Ba abin da zai same ni sai ikon Allah. Zan yi nasara.
A kullum ina ma fatan alkhairi. Allah ya tsare ka.
I'm leaving.
To yanzu ka ci gaba da tafiya. Idan ka je ciki, za ka ga wani fili kamar ana fakin mota a ciki. A nan za ka yi fakin, ka ajiye babur ɗinka a nan wurin. Sai ka shiga ciki, ka kalli hagunka, za ka riski ruwa a wurin. Kana zuwa daidai wurin, akwai yaro na zan turo shi da kwale-kwale, zai zo ya ɗauke ka. Daga nan kuma zan gaya maka abin da za ka yi.
Sassauci Islamic Medicine.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation.
Wannan haka yake. Mun yi fice wurin bada maganin HIV da kuma istimna'i.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Al'umma da yawa ba san menene istimna'i ba, ballantana san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali ko fitar farin ruwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa, yana sa taɓuwar ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na istimna'i. Ana amfani da shi cikin sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillah. Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano kan titin Zuro daidai gidan zu Maimuna Shopping Complex saman Bene. A cikin garin Abuja muna da kwa cikin Saya Plaza saman Bene. A cikin garin Lagos muna Ijebu Bus Stop saman Bene. A cikin jihar Bauchi muna round ɗin CBN daidai State Secretariat saman Bene. Al'ummar ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi daidai gidan ruwa opposite Sonitra saman Bene. Ba mu tallan maganinmu a mota ko baro kuma ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai saman Bene.
Cibiyar Sassauci, magungunanmu suna da inganci domin nima na gwada kuma na gani. Sannan wannan cibiya tamu tana iya kai muku magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Masha Allah.
Islamic medicine. Allah ya samu dace.
Dan Maliyo nawa, ya je ina ne? Ya tafi Ilori. Ya je ina ne? Ya tafi Ilori.
Ba na tunanin haka ne.
Na fi tunanin kamar da akwai abin da yake faruwa wanda ya fi wannan cakuɗewa.
Na yi imani cewa ba lallai ƙaddarar mu ta zama irin ƙaddarar wasu ba.
Mu 'yan adam ne, duk wani abu da za mu yi da zahiri muke amfani.
Yanzu shikenan, yadda iyayenmu suka yi aure suka haife mu, mu ba mu da wannan ikon kenan.
Amma duk wanda ya tsinci kansa a wannan garin namu, to tabbas wani sashe ne na azaba tun a duniya.
Da mace ta mutu ba ta da miji, gara ta mutu a ɗakin mijinta, shi ne mafi alheri a gare ta.
Allah kai ne mahaliccinmu, Allah kai ne mahaliccin bayinka, a zahal bahas, rabban nas, washfi anta shafi, la shifa'a illa shifa'uka, shifa'an la qadir.
Babu wanda bai san halin da garin nan yake ciki ba. Daga an yi auren budurwa walau bazawara, kai hatta waɗanda ba su ga wannan bala'i a wannan gari ba, sai dai waɗanda suka yi aure daga shekara 17, 15 zuwa yanzu. Kuma duk wanda ya haura wannan shekara ya ce ya ga wannan masifa, to sai dai uwarsa da shi ta zo garin nan.
To kaga kasancewar haka muna cikin wani yanayi mara daɗi, kuma idan ba mu tashi mun yi da gaske ba, abin zai zo fi ƙarfinmu, ko kuma in ce ya ma fi ƙarfinmu.
Ni fa har yanzu zuciyata ba ta daina raya min da sa hannun tsohon nan a wannan al'amarin ba.
Ni ba maye ba ne, hasali ma ni ban yadda akwai wani abu shi mai taba a wannan duniyar.
Wannan gari da ake bayani ba wai iska ce ta abin nan ba fa, cutarwar da take cikin dajin nan aljanu ne da kwankwamai, kuma akwai tarihi mai yawan yawa, duk mutumin da ya shiga dajin nan baya bullewa.
Kuma ni na yi alkawari ko da ni ma zan je ban dawo ba, ko da zan rasa rayuwata, sai na zama silar kawo ƙarshen wannan matsalar ta addabi al'umma.
Wannan tafiyar da kuka himmata ba za ta kai ku ko'ina ba sai sansanin ladama.
Babu inda za mu juya ko da za mu rasa rayuwarmu. Kai gaggawa komawa inda ka fito ko mu mayar da kai. Ko a labarai da ake kirkirowa, labaran hikayoyi, ban taɓa jin labarin garin da yake cikin ibtila'i irin garin ba.
Ina mamakin yadda za a yi matasa su bi wannan hanyar zuwa garin ɗan dauna bayan hatsari da masifar da ke hanyar nan yayyawa.